Wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan rana na Juma'a, ko mu ce yammacin Juma'a, a wannan masallaci na Uthman bin Affan da ke nan Ɗan Juma Goje Street cikin garin Bauchi, wanda muke haɗuwa a daidai wannan lokaci tare da ɗalibai mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don sharhin littafin Aljam'u Bayna Sahihain na Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya, wadda ake haddace shi a duniya, kuma ɗalibai a nan ma a Nigeria mahaddata suna nan da yawa, wanda daga cikinsu ne a nan Bauchi muke wannan karatun tare da su. Kuma insha Allahu ta'ala masu amfana da karatun ba mahaddatan kaɗai ba. Na farko su mahaddatan a duk inda suke, in suna bin wannan shiri tare da wannan gidan talabijin na Sunna TV, Allah ya ƙara mata ɗaukaka da kariya wajen yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su fa'idantu da abubuwan da suke tafiya, saboda manufa ba mu haddatar da hadisin kaɗai ba, manufa shine a haddace, a san ma'ana, kuma a yi aiki da abin da aka haddace. Da wannan ne za a canja rayuwar al'umma zuwa ga riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda in ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna cikin bayani akan tarihin shi Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya. Da kamar yadda na faɗi, sanin tarihi yana da muhimmanci ga musulmi, saboda ba abin da zai tayar wa mutum hankali ko ya faru a yau, matukan ya san tarihi zai ga cewa abin ya taɓa faruwa, kuma ga yadda aka yi aka magance wannan wato abin da ya faru ɗin. Saboda haka mun kai inda muka faɗi malaman Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora a kan ɗalibansa. Su waye ɗaliban Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya? La shakka idan za a iya tunawa a tarihinsa irin ayyukan da ya yi, kuma ya zamana ayyukansa gaba ɗaya rayuwansa karantarwa ne. Kenan wannan ke gwada cewa zai zamo yana da ɗalibai da yawa. Da kamar yadda aka sani, a cikin magabata akwai waɗanda ake ce masu almukthiruna, masu yawaita riwaito hadisai. Yawan riwaya yana gwada yawan ɗalibai. Kaman cikin sahabai as-sab'a al-mukthiruna fi riwayati al-athar, wanda suwaye su?
أبو هريرة يليه ابن عمر وأنس والحبر كالخدري وجابر وزوجة النبي.
Na'am, su ne wanda Imamu Suyuti ya faɗe su a cikin alfiyarsa, ce al-mukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairatin yalihi Ibn Umar wa Anas wal hibru kal Khudri wa Jabir wa zawjatu nabiyyi. Saboda haka aka samu a cikin tabi'ai Imamu Zuhri, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri, yana cikin al-mukthiruna, wanda ɗalibansa sai da aka kasa su kashi biyar, khamsu tabaqatin, saboda yawansu. To hakan nan duk mutumin da ya shagala da karantarwa, to zai zamo yana da ɗalibai da yawa. To amma lura da wannan, za mu takaita akan fitattu a cikin ɗaliban Sheikh Yahya bin Abdulaziz, wanda bayan karantar wanda ya yi abin da ya shafi ilimin zamani, ya dawo wajen karantar da abin da ya shafi addinin musulunci, shari'a, kuma ya haddace wato hadisan manzon Allah, ya haddace Alƙur'ani. Sheikh yana labarta mana cewa a bayan ya haddace wato Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kuma ya shahara shi Sheikh ɗin ya fito ta wajen haifar da, wato samar da daura ta haddatar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan aiki ya fi fito da Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya, shirya daura ta haddan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wanda za mu iya kasa ɗalibansa kashi biyu. Kashi na farko, wanda ya fara da su da farko bayan Allah ya masa baiwa, shi ya haddace Alƙur'ani, ya haddace hadisi, wanda in ka kalli ɓangaren haddatar da Alƙur'ani ya yaɗu ko'ina. Kusan nan in na ce a ƙirga mani a Bauchi kawai makarantun tahfizul Qur'an, ƙila ba za mu iya ƙirga su ba. Hakan nan a wannan nahiya tamu ta Afirka, musamman Najeriya, Allah ya mata baiwa na kulawa da haddace Alƙur'ani mai girma, wanda wani sai ya faɗa maka yawan harufan Alƙur'ani. Saboda haka a wannan babin ya watsu sosai, amma abin da ya shafi ilimin hadisi da haddatar da hadisi abu ne da zaka ga babu shi. Saboda haka shi Sheikh Yahya ya shahara da wannan, kuma mutanen da ya fara da su bayan Allah ya masa baiwa da haddacewa, yake cewa ya fara tunanin danginsa, makusantansa, mahaddata Alƙur'ani. Saboda haka wannan ya dace da, wato bayan shi Allah ya masa baiwa, sai ce to kafin ya fara da wa'insu a waje, bari ya fara da makusantansa cikin danginsa, ya zaɓi mahaddata. A lokacin ya dawo garin mahaifinsa, ya dawo Buraida, kuma an ba shi limancin masallaci a Buraida ɗin. Yana limamin masallaci, sai ya yi tunanin ya fara assasa abin da ya shafi halaka na haddan hadisi. To da ya tunanin ya fara da makusantansa, wanda ya dace da ayan nan da Malam Abdulrazak ya jawo mana, wa anzir ashiratakal aqrabin. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya aiko annabin Allah zuwa ga mutane gaba ɗaya, sai ce to za ka fara wa'azi, to ka fara da makusantanka, wanda hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira da hadisin Abdullah bin Abbas, cewa lokacin da Allah ya saukar wa annabin Allah da wannan aya, ya hau kan dutsen Safa ya yi kira, Ƙuraishawa suka taru gaba ɗaya, wanda baya iya fitowa ya aika da ɗan sako cewa ya je ya ji me annabin Allah zai faɗa. Saboda ka shi ma malam, wanda wannan kuma yana cikin uslubi na da'awa, tun ya fara da makusantansa, saboda me? Zai iya yiwuwa wani in ka fara kiran na waje ya ce to cikin gida ma bai ci nasara ba, ina ya kai da'awar tasa ga wa'insu na waje. An fahimci wannan? Saboda ka lura da wannan, shi ma malam ya fara tara makusantansa mahaddata Alkur'ani. Kamar yadda na faɗa, bayan shi ya kammala haddan ne yayi wannan. Yake cewa lokacin da ya kammala haddan Aljam'u baina Sahihain a hannun malaminsa Abdullah bin Muhammad Ad-Duwaish da kuma Abdulkarim Iskandar, sai ya haifar da wato fikiran cewa ya fara yada wannan hadda ɗin a masallacin As-Sunaidi, masallacin da yake limanci a unguwan Assalam. Wannan masallaci yana unguwan Assalam a garin Buraida, kuma ya kasance shine limami a wannan lokaci na wannan masallacin a shekara ta 1408 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa sai ya bi diddigin wato danginsa waɗanda suka haddace Alkur'ani mai girma na matasa wanda suke karatu a marhala ta athanawiyya, sakandare kenan ko. Sai ya samu matasa guda shida.
Mutum shida ya samu a cikin danginsa mahaddata Alƙur'ani. Su ne Fahad bin Abdurrahman da Turki da Ahmad da Salih da Abdallah wa Abdurrahman. Sai ya kira su su zauna a masallacinsa, kamar yadda Malam Khamis ya fara da wa'insu ko? A gidansa ko a masallacinsa ko a ɗakinsa? To. Tayyib. Saboda haka ya ce sai ya yi alkawari da su su haɗu a masallacin don ya bayyana masu wannan tunanin da yake da shi na cewa su shiga haddace wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya masu baiwa da haddan Alkur'ani. Yake cewa wannan shine farkon farawa lokacin da Allah ya sa suka haɗu, kuma dukkansu ba wanda ya yi wanda bai fito ya zo wannan wato gurin taron da suka yi alkawari za su haɗu ba. Duk mutum shida ɗin sun taho, kuma har ma an samu ƙari waɗanda suka haɗu da su. Saboda haka bayan sun zauna, Allah ya ba wa Shek iya magana, iya tsara da kwaɗaitarwa da zaburarwa. Shine da suka taru ya kwaɗaitar da su, ya musu allura, sai suka ji ba abin da suke so sai haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba irin wa'insu marmari a nesa ba. A fara kwana ɗaya, kwana biyu, ya yi tasmi'in safha 5 a rasa shi kuma ya ɓata ko. Saboda haka yake cewa bayan na kwaɗaitar da su, sai aka fara wato muka fara wato wannan barnamij na haddace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka dai Shek ya fara a masallacinsa da makusantansa, sa'an nan aka samu wa'insu suka dinga shigowa suka ƙaru akan wannan adadin, wanda an samu akwai Yusuf, akwai Ibrahim, akwai Muhammad Saleh, akwai Abdallah, akwai Abdallah bin Fauzan al-Fauzan, akwai Abdurrahman al-Uqla, akwai Fahad at-Turki, akwai Abdallah bin Muhammad at-Tuwaijiri, akwai Yasir bin Ibrahim Salama, akwai Suleiman, akwai kuma Abdurrahman bin Ali Juma'a. Wa'annan da ya fara da su, farkon mutumin da ya fara kammala hadda a cikinsu akwai Turki bin Fahad al-Ghumaiz, shine mutumin da ya fara kammala haddansa na aljam'u baina sahihai. To wannan wanda ya fara da su kafin fikiran cewa a yi daura, wannan kenan kamar dauratul maftuha da muke yi, wanda mutum na gidansa zai yi hadda ya taho ya zo ya ba da tasmi'i, yana kwance akan gadonsa, yana kina kicin kina girki ma ga Sahih Bukhari a gefe ko. Wannan dauratul maftuha da ya fara da su kafin tunanin cewa a yi tunanin daura mughlaqa, wanda za a tara ɗalibai a ɗauki nauyin abincinsu, abin shansu, gurin kwanansu, illa iyaka su dai su shagala da haddace hadisi. Saboda haka wannan marhala ta farko mun ji yadda take, sai marhala ta biyu, ita ce marhala ta shirya wato daurat al-mughlaqa, a wanda wannan ita ce daura da ake ce mukassafa, wanda Sheikh yake cewa lokacin da na yi tunanin shirya irin wannan daura, na san cewa za ta ci kuɗi mai yawan gaske, tana bukatan shiri mai girman gaske. Shi yake cewa a lokacin da na yi tunanin haka, to sai na fara contacting, na fara kiran masu hali don su taimaka su ba da gudunmawa don tabbatar da wannan abin na yaɗa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La shakka Saudiya Allah ya musu wani irin baiwa da kaɗan ne cikin ƙasashe na musulmi suke da irin wannan baiwa ɗin. Allah ya musu baiwa na son taimaka ma addini. Mutum kome yake samu, in aka ce ga wani taimakon addini, zaka ga yana gaggawan ganin cewa ya taimaka. To shi kike cewa lokacin da ya tunanin fara wannan daura, sai ya kira mawadata da su ba da gudunmuwansu wajen wannan aiki, wanda la shakka a kasashenmu na Afirka abu ne mai wahala wajen taimaka ma addini, mutum mawadata su taimaka ma addini.
Yake cewa yana neman su, sai gashi nan kawai kowa ya buɗe kofansa, cewa a shirye muke, ko nawa za a kashe a je, muna shirye za mu bayar. Mutum nawa ne yau za ka tuntuɓe su a Nigeria ya ce maka, ko kuma a cikin kasashenmu mawadaci, ka ce to ga wani aikin alkhairi na addini ka zo ka taimaka, ya mika maka wuya. Da nakan tuna hatta mata za ka ga irin gudunmuwan da suke bayarwa. Ko wata matan da aka ba mu labarinta, ita ma ‘yar wannan garin Kasim, bayan rasuwan mijinta, cikin abin da ya bari, bata bari ya tafi hakan nan ba, ciki sai da ta gina masallaci ya zama waƙafi, kuma ladan ya zama namijinta. Bayan gina masallacin da biyan wato albashi na limamin masallacin da lada ne da na'ibinsa. Bayan wannan, kowane watan Ramadan za a yi iftaris sa'im a cikin masallacin har watan azumi ya ƙare. Duk ita take ɗaukan nauyin wannan abin. Wanda kusan ni dai a Nigeria ban san mata suna wani hoɓɓasa. Don dai daura mun yi daura guda guda takwas zuwa yanzu a nan ƙasar. Da na san dai alhamdulillahi akwai maza wanda suke ba da gudunmawa, suke ba da taimako. To ƙila labarin bai kai gurin mata ba, har yanzu dai ban san wanda, sai nakan tuna akwai wanda ta taɓa ba mu 30,000 ko rago da ƙur'anai a Maiduguri, wanda ta ba mu rago a nan Bauchi muka yanka. Ko? Allah ya mata albarka, Allah ya saka mata da alkhairi. Saboda haka ƙalubale ga mata. Saboda haka malam yake cewa bayan ya samu tabbacin cewa akwai wanda za su ɗauki nauyin, sai ya yi tunanin a ina ya kamata ya fara irin wannan daura ɗin. Daura mughlaka ta kwana wata 2 ake yi. A tsare mutane wata 2 ba abin da suke sai haddan hadisi. Yake cewa sai ya tunanin ya shirya ta a garin Makka inda aka fara saukar da wahayi. A masallacin Makka, a nan ne za a fara wannan daura ɗin. Wanda ya dace da abin da Imamul Bukhari ya yi a cikin sahihinsa. Imamul Bukhari da ya buɗe littafinsa da hadisin innamal a'malu bin niyyat, kitabu bad'il wahyi ko abwabu bad'il wahyi, sai ya fara isnadin da qala haddathana al-Humaidi. Al-Humaidi Abdullah bin Zubair daga Makka ne, cikin malaminsa mutanen Makka, sai ya fara buɗe littafinsa da wato malaminsa na Makka. Al-Hafiz Ibn Hajar masu sharhi suke cewa abin da ya sa Imam Bukhari ya buɗe littafinsa da malaminsa da ya fito daga Makka, saboda zai tara wahayi ne, wahayi kuma ina ya fara sauka? A garin Makka. Saboda haka ya fara buɗewa da malaminsa da ya taho daga Makka. Saboda haka malam shi ma ya tunanin cewa to a fara wannan daura a Makka kuma a Masjidul Haram. Yake cewa haka ya shirya kuma haka aka fara. Wanda ya ɗauki ɗalibai a wannan daura ta farko mutum 120 daga ƙasashe 12 na duniya suka shiga wannan daura a wanda aka shirya ta a Makka a masallacin wato Alharam da kuma masallacin Sheikh bin Baz da yake Hai Al'aziziyya, wanda ya san Makka kenan. Yake cewa da haka aka soma wannan daura akan za a zauna wata 2 a haddace Bukhari da Muslim, al-muttafaq da mufradat. Al-muttafaq da mufradat. To haka aka zo aka fara wannan daura ɗin a nan Makka, kuma mun ji adadin ɗaliban da aka ɗauka, wanda malam ya samu taimakon waɗansu malamai a wajen shirya wannan daura ɗin. Kuma a ciki an samu ɗaliban da suka yi fice a wannan daura ɗin. Daga ciki akwai Basil al-Rashid wa Abdallah Zaki wa Turki al-Yahya Muhammad Qahtani wa Mansur da ma sauransu, waɗanda suka nuna bajinta da gwaninta wajen haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda za mu faɗi kaɗan daga cikin abubuwan da suka farta su ɗaliban da abin mamakin da ya bayyana a wannan daura na farko ɗin. Daga cikin abin da aka samu, Wa'annan littattafai mujalladi guda shida, huɗu hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki, biyu, ɗaya mufradatul Bukhari, ɗaya kuma mufradat Imam Muslim. Yake cewa daga cikin abin mamaki da ya bayyana, akwai cikin ɗalibai mutumin da zai karanta safha so ɗaya, so biyu, a na uku ya haddace. Ya karanta so ɗaya, so biyu, a na uku kawai sai ya je ya haddace, sai dai ya rufe. Daga ciki akwai wanda yake haddacewa a rana ɗaya hadisai 100 a rana guda, ba tare da ya kuskure ba, ba wai adadin kawai ba, babu kuskure ko guda. To ku ba akwai an samu wanda yake haddace hadisai 300 a rana, kaman ka ce Umdatul Ahkam kusan gaba ɗayanta. Umdatul Ahkam hadisai 400 ne da ɗan kai. To an samu wanda ke zama a rana kawai zai haddace hadisai 300. Akwai kuma wanda yake jera hadisinsa da ya haddace da reverse. Da reverse zai jera su, ya fara daga ƙarshe, ce to ƙarshen hadisin da ya haddace kaza ne, wanda yake binsa, wanda yake binsa. Kaman ka ce amanar rasulu, bayan amanar rasulu sai me? Bayansa, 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 ya bayansa. Saboda haka an samu wannan wanda zai haddace abin da ya haddace, haddan kuma ta zauna kaman me? Kaman dutse. Saboda haka duk yake cewa an samu waɗanda kuma an samu wanda zai zauna a rana baya kau da kansa daga haddan hadisi awa 15 zuwa 14, yana haddace hadisan manzon Allah sallallahu ba tare da ya ji gajiya ba. Wanda fi'lan wannan aya ne cikin ayoyi, wanda ya san Makka ya san kuma yadda masallacin yake da irin hayaniya na shigan mutane masu ɗawafi, masu ibada, kuma a cikin masallacin ake karatu. Za ka ga ɗalibi ya rungumi abin nan fila, ya fuskantar da kansa kan fila, baya sanin wa ya wuce ta nan, wa ya wuce ta can. Ba abin da ke gabansa banda littafin nan kawai, sai hadda, ba abin da yake yi. Kuma aka samu daga cikin abin da ya bayyana, haddan manya ya fi na yara. Wanda kuma daga cikin abin da malam ya hakaito, an samu wani yaro wanda baya jin larabci, yaro ne, sai an karanta masa, baban shi zai karanta masa hadisin tukunna ya karanta, amma yana karanta masa ɗaya, biyu, sai ya haddace. Saboda haka la shakka wato abubuwan mamaki sun bayyana a lokacin da malam ya shirya wannan, kuma daga nan ne aka fara samun mahaddata, kuma wannan ilimin ya yaɗu har ya kai inda ya kai a yanzu, har ya shigo mana kasanmu Najeriya da Afirka da ko'ina. Ta sanadiyan wannan daura ta farko aka samu waɗanda suka shiga suka fito su ma suka yada wato wannan hadda ɗin, wanda har yau har gobe ana ci gaba da wannan daura ɗin a Makka da Madina da gurare daban-daban a cikin Saudiya, wanda kuma a nan ake kama maɗalibai masauki su ci, su sha, su yi hadda, wanda irinsa muke yi a Najeriya a duk ƙarshen shekara a lokacin hutu mukan yi amfani da dama don shirya daura ta haddan hadisi. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin abin da malam ya hikaito mana, kuma da haka ne malam yana da ɗalibai da yawa kenan. A wannan kaɗan daga ciki yadda wato ya fito kuma ya fara tsara wannan daura ɗin. Sai kuma ayyukan da malam ya yi, wato na rubuce-rubucen da ya yi a rayuwansa. A mun ga cewa a baya yadda ya fara rayuwansa da yadda ya fara aiki kafin ya zo ya shiga abin da ya shafi wato ilimin shari'a. Malam yake cewa rayuwa hawa-hawa ne.
Akwai marhala ta farko, akwai marhala ta yaranta, akwai marhala ta samarta, akwai marhala ta tsufa za a ce ko dattijantaka kafin tsufa ko? Saboda haka yake ce wa'annan marahil kowace marhala tana da abin da ya dace da ita. A marhalan da tafi tsada a cikin marhalolin rayuwar ɗan adam shine marhalan wato samartaka, wanda a nan ne yake gina yadda zai gina rayuwarsa a gaba. A nan ne yake da daman da zai yi abubuwa da yawa. A nan ne yake da daman da zai haddace abubuwa da yawa. A nan ne yake iya sake da damar da yake da ita. Saboda haka bayan ya faɗi wannan, yake cewa yana ganin marhala da tafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam ita ce marhala ta wato samartaka, wanda tana marhala ce kamar zinare take a rayuwar ɗan adam. Saboda haka yake kira ga matasa cewa wannan marhala sai amfani da ita wajen neman ilimi da haddace-haddace wanda zai amfanar da su a nan gaba. Saboda haka yake cewa ga yadda ya tsara rayuwansa shi, kafin mu faɗi irin abubuwan da ya rubuta na littattafai. A ya ce na tsara rayuwata a kan yadda Allah ta'ala ya rarraba mana wa'annan salloli guda biyar, wanda yake cewa a sallan asuba, wato bayan ya yi sallan asuba, ya ce na keɓe shi da muraja'a na Alƙur'ani mai girma, wato na in haddace kuma in yi muraja'a, murajan Alƙur'ani mai girma. Bayan sallan asuba ba abin da nake sai murajan Alƙur'ani. A sa'an nan azahar, bayan azahar lokaci ne da nake zuwa gurin malamai ina ɗaukan ilimi. Sa'an nan kafin la'asar, ba duk gaba ɗaya tsakanin azahar da la'asar ba, nakan je gurin malamin ɗauki ilimi, daga bayan samu lokacin in huta kafin la'asar. Bayan la'asar kuma lokaci ne da nake shagaltuwa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in haddace, in yi muraja'a, kuma in karanta littattafan sharhin hadisai. Bayan isha kuma, a tsakanin magrib da isha, shi ma na sanya shi don murajan Alkur'ani mai girma. Ana fahimta? Sa'an nan kuma bayan isha lokaci ne da na sanya shi kawai duk waɗansu abubuwa na nishaɗi na kan yi su a wannan lokaci, na muraja'a da karance-karance a littattafai daban-daban. Yake cewa wannan tuntuni kenan, amma yanzu tunda ya kai shekara 50 yanzu, ya ce a yanzu a marhalan da nake ciki, marhala ce na wuce samartaka, marhala ce da ya kamata in shagaltu da bayar da abin da Allah ya hore mini na ilimi da kuma rubuce-rubuce na littattafai da kuma shiryawa don komawa zuwa lahira, shiryawa mutuwa. Saboda yanzu ya hau marhalan gangara ne. Malamin ce shekarunsa nawa? 54 yanzu. Kaga shekara nawa ya rage masa tsakanin rayuwar annabin Allah? Annabin Allah shekara nawa yi a rayuwarsa? 63. To, ka tayyib, kaga kenan saura masa kamar shekara 10 ko aƙalla a rayuwar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakikatan ya kamata duk ɗan adam, musamman mutumin da yake makarance, ya dinga irin wannan tunani, ya san cewa rayuwar nan akwai ran da za ta ƙare masa. Kuma in ya kai wani marhala yana tunanin mutane da yawa ba su tsallaka wannan marhalan ba suke mutuwa, kaɗan ne suke tsallake wannan lokacin. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, lokacin da ya tsananin rashin lafiyansa, ana maganan asibiti, ana maganan kaza, sai yake cewa kusan cewa fa ni fa na rayu har na wuce fa, shekaruna sun wuce shekarun annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin kamar ai shi rayuwarsa ta tsawaita, saboda don ya mutu yanzu ai ya more rayuwar. Wanda kai ko in mutum zai shekara 10 a 100 a ce masa yau za ka mutu, to ba zai so ya sake ganin ka ba.
Wanda ko annabin Allah ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, yana jan hankalinmu cewa mu dinga tunawa da mutuwa. Saboda kamalan yake cewa wannan marhala da ya kai yanzu ya kamata ya shagala da karantarwa da rubuce-rubuce da shirya wa lahira, shirya wa mutuwa. Saboda haka daga cikin abubuwa da cikin littattafin da malam ya rubuta, akwai littattafin da ya rubuta don haddacewa, akwai littattafin da ya rubuta don mutum ya karanta su ya fahimci ma'anansu, ta inda ko da yaushe zai iya halal abin nan tunawa da su kuma ya harari ma'anan da yake ciki ya kawo shi da ma'ana. Wanda littattafin da ya rubuta abin da ya shafi ɓangaren hadda, akwai kuma wanda ya rubuta abin da ya shafi ɓangaren kawai mutum ya fahimta, ya karanta ya fahimta. Na farko wa'anda ya rubuta na haddacewa, akwai Aljam'u baina sahihain, wato littafin Aljam'u baina sahihain, wanda shine farkon littafin da za mu fara mu'amala da shi a wannan darasin namu. Akwai kuma Ziyadatu Sunanul Arba'a, wato wanda shi ma za mu zo mu yi bayanin manhajin da ya bi wajen wa'annan littattafai. Akwai kuma Ziyadatul Masanid 13, shi ma haddacewa ake, ya tsara shi akan a haddace littattafan ne, ya yi tsarin da za a iya haddace su. Akwai kuma Ziyadatu Siha, Ibn Khuzaima, Ibn Hibban wal Hakim. Akwai Ziyadatul Ma'ajim Thalatha, Mu'jam Tabarani الثلاثة الكبير والأوسط والصغير. Akwai Ziyadatu Sunan al-Arba'a wa Darimi wa Muwatta, ko wanda mun faɗe shi kenan a baya ko. Akwai Ziyadat Musannaf Abdurrazzaq wa Ibn Abi Shayba wa Sunan al-Baihaqi. Duk wa'annan yayi aiki a kansu da sauransu. Wa'annan ya tsara su ne akan za a rinka haddacewa, kaman wata mausu'a ce na tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, kuma a haddace su hawa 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 har mutum ya haddace duk wani abin da ya zo na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ya rubuta na abin da ya shafi karantawa kawai, akwai Alqawaid wa Taqasim alhadithiyya, akwai Alqawaid wa Taqasim al-usuliyya wal fiqhiyya. Duk malam yayi rubutu. Akwai Alqawaid wa Taqasim al-lughawiyya wan nahwiyya. Saboda haka malam yayi rubutu akan wannan ɓangare din. Wannan kaɗan daga cikin littattafan da malam ya rubuta wanda ya fi shahara ya fi fitowa su ne wa'annan littattafan hadisan da ake haddacewa, wato shine littafin Aljam'u Baina Sahihain da littattafan da suka biyo baya. To wannan shine a taƙaice abin da ya shafi tarihin Malam Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya. To tun da littafin da za mu karanta, za mu fara karantawa shine Aljam'u Baina Sahihain, wanda zai yi kyau mu san littafin, mu san manhajinsa, sa'an nan kuma menene bambanci tsakanin wannan littafi na Aljam'u Baina Sahihain na shi Sheikh Yahya bin Abdulaziz da littattafin da aka rubuta kafin sa, wato irin su Aljam'u Baina Sahihain na Imam Muhammad bin Nasr Al-Humaidi, wanda ya rasu shekara ta 488 na hijira. Akwai kuma Al-Lu'lu'u wal Marjan da aka sani fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Muhammad Fuad Abdul Baqi, Muhammad bin Abdul Baqi Fuad ko Abdul Baqi. Saboda haka shi ma ya rubuta Al-Lu'lu' wal Marjan, wanda shi mu'asir ne, ya rasu shekara ta 1388. Kaga lokacin ma an malam yana nan a duniya ko? An haife shi shekara ta nawa? Ha? 1300 da nawa? Da 80, ta 80 daidai. Kenan yana da shekara 8 Muhammad bin Fuad Abdulbaki ya rasu ko? Saboda haka ya riski zamaninsa, saboda haka mu'asir ne shi. To ya rubuta littafin Al-Lu'lu' wal Marjan, Wanda an samu wanda suke haddace littafin. To me bambancinsa da wannan littafin da muka ce shi muka sa ake haddacewa? Shin akwai bambanci tsakaninsu ko babu? Saboda haka za mu dubi manhajin da Sheikh Yahya bin Abdulaziz ya bi, sa'an nan kuma mu yi muƙarana tsakanin manhajinsa da kuma manhajin waɗanda suka gabace shi a wannan ɓangare ɗin. To kamar yadda na faɗi, zan so kaɗan mu taɓo shi aljam'u baina sahihain na Imam al-Humaidi kafin mu zo mu yi muƙaranansa, kuma mu kalli shi ma Fu'ad Abdul Baqi yadda shi ma yayi nashi kafin mu zo mu ga shi kuma malam ya yayi nashi. Amma a taƙaice za mu yi magana. Idan muka koma littafin aljam'u baina sahihain na Muhammad bin Nasir al-Humaidi, za mu ga tabbas manhajinsa manhaji ne mai wahalan gaske. Yake cewa ya tsara littafinsa na farko akan Bukhari da Muslim ne, jam'u bainal Bukhari wa Muslim. Zai haɗa hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kai. Sa'an nan kuma hadisan da suka yi infiradi, kowa ya kaɗaitu da shi, zai kawo shi. Bayan ya kawo hadisan da suka yi ittifaki, bayansa sai ya kawo wanda Bukhari ne kaɗai ya fitar, sa'an nan ya kawo wanda Muslim ne kaɗai ya fitar a guri guda. Sa'an nan ya sara littafin akan masanid ne, hanyar da ya bi, ya bi hanyar masanid ne, bai bi kitab ko bab ba, shi babu kitab babu bab. Kuma musnad, me ake nufi da musnad? Shine tattaro hadisan kowane sahabi a guri guda. Saboda haka ya tsara littafinsa, ya tsara shi ne akan masanid. Sa'annan kuma ya raba masanid ɗin, ya raba su zuwa kashi biyar. Kashi na farko ya fara da musnad al'ashara al-mubashshari bil janna. Kenan farkon a wannan ya fara da musnad Abubakar. Kenan zai fara kawo maka, in ya ce musnad Abubakar, zai kawo maka hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki na hadisan Abubakar. In ya ce musnad Abubakar, sai ya kawo hadisin farko. To a nan in na tambaye kuwa zai bani hadisi guda ɗaya a cikin muttafaq alaihi hadisin Abubakar Siddiq? Na'am, Albani. Na'am, babu du'a, babu du'a fi salati. Aha.
عن أبي بكر رضي الله عنه قال: سألت النبي قلت رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، علمني دعاء أدعو بها في صلاتي.
Ad'u Na'am.
به في صلاتي. فقال: قل اللهم اغفر لي فإنه لا نعم، قل اللهم اغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب. نعم، اللهم إني ظلمت نفسي فاغفر لي ظلما كثيرا، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واغفر لي مغفرة من عندك.
Allah ya dan samu ikhtiladi a hadisin. Dai wa zai kawo hadisin? Na'am, Imam Ali Sunna.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي مغفرة من عندك.
Wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan
من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
Tayyib, wannan shine hadisi na Musnad Abubakar. Saboda haka wannan kenan, akwai wanda zai sake kawo wani? Saboda ka Imamul Humaidi ya ce Musnad Abubakar wanda hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da su hadisai guda shida ne. Amma hakikatan in an ce Musnad Abubakar, a iya abin da aka sani shine ya zama Abubakar ne sahabin hadisin. Amma shi Al-Humaidi ba haka ba ne. Kamar wannan hadisin ya kawo shi a cikin guda shida, wanda la shakka wannan Musnad Abubakar ne. Amma ya kawo hadisan da musnad ɗin ba na Abubakar ba ne. Kamar hadisin lamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wastukhlifa Abubakar ba'da wa kafara man kafara min al-arab, ya kawo shi a cikin Musnad Abubakar. Kaga Musnad Abu Huraira ne ya kamata, amma ya kawo shi a Musnad Hakan nan
ليس في حميدي.
Ai amma a Humaidi ya kawo shi. Hakan nan hadisin Aisha a mujalladi na 3 wajen gadon annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi a Musnad Abubakar. Saboda haka idan ya zamana labarin da ya zo a hadisin ya fi yawa daga Abubakar, zai kawo shi a Musnad Abubakar. Kaga wannan manhaji yana da rikitarwa. A iya wanda ya san abin da ake nufi da Musnad, in an ce Musnad fulan, inda zaka koma Musnad na Imamu Ahmad, kana tunanin kenan in ka je Musnad Abubakar hadisi ne da Abubakar ne ya karɓe shi daga annabin Allah. Amma in ka wannan hadisi lamma tuwfiyar sunna, ai a Musnad Abu Huraira zaka nemo shi. Kaga daga nan akwai su'uba, akwai wahala a manhajin Al-Humaidi. Saboda haka ya kawo wannan. Bayan ya kammala guda shidan sai ce to ga hadisan da Imamul Bukhari ya kaɗaitu da su shi kaɗai bayan wannan mubasharatan. Sai ya kawo su ma hadisan da Bukhari ya fitar na Abubakar. Daga ciki akwai wanda suke Musnad Aisha na kissan Abubakar yake cewa lokacin da aka naɗa shi khalifa, ke cewa mutane na sun san sana'ata ba ta gaza ciyar da ni. Saboda ka a yanzu tunda sun ɗora mani jagoranci na khalifanci, to su san cewa za su yanka mani albashi. Saboda haka kaga wannan Musnad Aisha ne, amma ya kawo shi a matsayin mi Musnad Abubakar kuma cikin Mufradatul Bukhari. Sa'annan kuma sai ya kawo hadisi na Musnad, sa'annan ya kawo abin da ya shafi zakka wanda hadisin Anas ne, ya kamata ya zo Musnad Anas, shi ma ya kawo shi. Sai kuma bayan ya kammala wannan sai ya kawo Mufradat Muslim. Mufradat Muslim ya ce hadisi guda ɗaya ne kawai a cikin mufradat da Imam Muslim ya fitar wa Abubakar. Saboda ka kun ga yadda ya tsara, wanda in muka kalli na manhajin Shek kuma ya bambanta da haka. Sa'an nan bayan ya kawo Musnad, kamar yadda na ce ya kasa littafin kashi nawa? Masanid guda biyar. Bayan ya kawo Musnad al'ashara, sai ya kawo Musnad allazina almutaqaddimun, wanda ya fara da Musnad Abdullah bin Mas'ud. Sai ya kawo Musnad al-mukthiruna fi riwaya, ya fara da Musnad Abu Huraira. Sai ya kawo Musnad al-muqilluna fi riwaya, ya fara da Abbas bin Abdul Muttalib. Sai ya kawo Musnadun Nisa. Kaga guda nawa kenan? Guda biyar. Ya fara da Musnad Aisha radiyallahu anha a wajen mata ɗin kenan. Wajen al-mukthiruna kaga a can zaka yi tsammanin Aisha za ta zo, bai kawo ta anan ba, sai ya kawo ta a Musnadun Nisa. Saboda haka Al-Humaidi ga haka ya tsara littafinsa. La shakka inda a ce za mu haddace aljam'u baina sahihain na Humaidi zai wahalar da mu matuƙa. Sai kuma shi Fu'ad Abdul Baqi mai Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi ash-shaykhan, shi kuma ya manhajin sa yake? Shi can mun ji babu babi babu kitab, amma shi mai Lu'lu'u wal Marjan, la'alla akwai wanda suka taba hadda Lu'lu'u wal Marjan. Akwai wanda ya taba haddace Lu'lu'u wal Marjan? Ina Siddiq, kai ma ka taba? Muhammad Salim, ka taba kai ma? Waye? A Lu'lu wal Marjan ba wanda ya taba haddace shi? Tayyib, sai Khamis, ko za ka iya bamu ya usulubin sa yake? Tayyib, a don mu takaita lokaci, shi mai Lu'lu wal Marjan kusan ya yi kusan manhajin Sheikh Yahya bin Abdulaziz. Yanda manhajinsa yake, shi ya tsara littafinsa yadda Imam Bukhari da Muslim suka tsara littafinsu. Kenan akwai uslubin kitab da bab. Ana fahimta? Yakan kawo bab, yakan kawo kitab, yakan kawo bab. Okay. A Wanda ya tsara littafin ya kawo kitab guda ɗaɗɗaya har kitab guda 56. Ya fara da Kitabul Iman, ya kare da Kitabul Tafsir. A nan gurin ya dace da littafin waye? A Imamu Muslim. Littafin Imamu Muslim ya fara shi da Kitabul Iman, ya kammala shi da Kitab at-Tafsir. Amma kitab kutub guda nawa ne a cikin Sahihu Muslim? Kutub guda 54 ne. Shi kuma Muhammad Fu'ad Abdulbaki ya kawo kutub guda 56 ne. Kenan ya ƙara akan kutub na Imamu Muslim guda biyu, wanda kuma Bukhari kitab guda nawa yake da su?
96.
96. Da bakwai. Da bakwai ne.
A wani nuska guda 100.
Na'am. Saboda haka Fu'ad Abdulbaki ya tsara littafin akan kitab da abuwab. Ya ɗauko Kitabul Iman. A wajen babi, tarjaman da zai ɗauka tarjaman Imamun Nawawi ne. Kenan tarjama daga ina?
Imamun Nawawi, Sahih Muslim.
Sahihu Muslim. Saboda haka ya ɗauko abuwab na Sahihu Muslim. Amma matanin da zai sa a haddace, matanin Imamul Bukhari ne shi ma ya ɗauko. Matanin da za a haddace matani ne na Imamul Bukhari. Kuma a wajen matanin bai bi uslubin da Sheikh ya bi ba, wanda za mu ji yadda shi Sheikh ya tsara nashi. Shi kawai inda matanin ya fara zuwa, baya lura cewa sai ya bi diddigin duk inda matanin ya zo kafin ya zaɓi lafazi ɗaya. Yakan ɗauki farkon matani inda ya zo, matukan ya game mafi yawan abin da ake buƙata, yakan ɗauko matanin. Misali, ya fara da Kitabul Iman, babul imani ma huwa wa khisaluhu, wanda babi ne haka yake a cikin Sahihu Muslim. Sai ya fara da hadisin Abi Huraira wanda Sheikh ya fara da shi, yauman barizan linnasi. Amma sai ya ɗauko hadisin a Kitabul Iman na Sahihul Bukhari, wanda mataninsa bai cika kaman yadda matanin da Imamul Bukhari ya kawo a Kitabul Tafsir ba. Saboda haka in ka duba hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari a Kitabul Iman shi ma, a hadisi na 50 a cikin Sahihul Bukhari. Da wannan babu su'al Jibril annabi sallallahu alaihi wasallam anil imani wal islami wal ihsani was sa'ati wa bayanu dhalik. Imam Bukhari ya kawo shi da wannan babi. Saboda haka ya ɗauko matanin da za a haddace na Bukhari, amma tsarin da ya bi na Imamu wa? Na Imamu Muslim, wanda zai lura cewa matanin shi ma haka ya dace da yadda Imamu Muslim ya kawo, wato ya saka shi a gurin sahihinsa. Sa'annan bayan ya kawo matanin, sai ya kawo a kasan hadisin, zai ce Bukhari ya fitar da shi wannan matanin a Kitabul Iman, babu kaza da kaza da kaza. Kaga baya kawo abuwab ɗin Bukhari, amma zai kawo su a hashiya, sai ya faɗi babin. Kun fahimta? To wannan kuma baya tattaro riwayoyi da suka bambanta akan hadisi. Bal in hadisi yana da riwayat daban-daban, sai dai ya dinga kawo hadisin yana maimaita shi. A nan misali zan kawo mana misali guda. Idan muka koma wajen al-Lu'lu' wal Marjan, muka ɗauko a Kitabul Iman, inda yake ce babu tafaduli ahlil imani fihi wa rujhani ahlil Yaman fihi. A cikin Lu'lu wal Marjan da ya kawo wannan babi, sai ce ya kawo hadithu Uqbah ibn Amr Abi Mas'ud qala ashara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi yadihi nahwa al-Yaman فقال الإيمان يمان ها هنا، ألا إن القسوة وغلظ القلوب في الفدادين عند أصول أذناب الإبل حيث يطلع قرن الشيطان في ربيعة ومضر.
Kun ga da ya kawo wannan matani, sai ya ce akhrajahu al-Bukhari fi kitabi Bad'il Khalqi, babu khairi malil muslim ghanamun yatba'u biha sha'ful jibal. Sai ya ce bayan ya kawo wannan, sai ya ce hadithu Abi Huraira radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi qala atakum ahlul Yaman at'afu quluban wa araqqu afdidatan, alfiqhu yamanin wal hikmatu yamaniya. Sai akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Maghazi, babu qudum al-ash'ariyyin wa ahli al-Yaman. Sai ya ce kuma hadithu Abi Huraira har yanzu radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ra'sul kufri nahwa al-mashriq wal fakhr wal khuyala'u fi ahli al-khayl wal ibl wal faddadin ahli al-wabar was sakinatu fi ahli al-ghanam. Kaga maimakon ka haddace shi, zamu ga uslubin da shi Sheikh Yahya ya bi, zai tara maka wannan riwayan a guri guda. Maimakon ya kasa maka hadisin don bambancin riwaya, ba zai kawo maka hadisin a matsayin hadisi ne mustaqilli ba. Kun fahimci wannan? Saboda ka la shakka uslubin shi Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi akan haka yake. Sa'an nan daga cikin abubuwan da za mu iya kulawa, shi ya takaita ne akan mattafaqa alaihi shaykhan, babu maganan mufradat, wanda shi Sheikh Yahya bin Abdulaziz bayan yayi muttafaq ya kawo mana mufradat da Humaidi, mun ji shi kuma tsarin da ya bi wajen mufradat ɗinsa. Saboda ka wannan kaɗan daga cikin bambancin abin da ya shafi aljam'u baina sahihain da al-lu'lu'u wal marjan. Kun fahimta? Tayyib. Saboda haka sai mu koma kuma mu dawo shi Sheikh Yahya bin Abdulaziz ya tsara littafinsa, wanda wannan la'alla in dai da lokaci za mu shiga mukaddimar littafinsa. Amma lura da cewa lokaci ya yi, insha Allahu ta'ala a darasi na gaba za mu shiga bayani akan wannan littafi da uslubinsa. Kuma ina fatan wanda suka haddace lallai za su ba da shaida akan saukin uslubin Sheikh da kuma bambancin uslubin waɗanda suka gabata. Kuma muna kira ga wanda bai haddace Aljam'u Baina Sahih na Sheikh Yahya ba, kuma ya haddace Lu'lu' wal Marjan, ya dawo wajen haddace Aljam'u Baina Sahihain na Sheikh Yahya bin Abdul Aziz Al Yahya, ya ga sauƙi da kuma tattaro riwayoyi a guri guda cikin sauƙi ya haddace su. Da fatan za a biyo mu darasi na gaba kuma a ga wato uslubin da Sheikh Yahya bin Abdul Aziz ya bi, hafizahullahu ta'ala. Da wannan muke cewa Allah Ubangiji ta'ala ya tabbatar da mu akan sunnansa, wato sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba mu ikon haddacewa da aiki da abin da muka haddace. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Across ocean and